Ya ce wa yulaqqanu la ilaha illallah inda al-maut. Yayin da aka ga mutum alamar mutuwa zai, ana son alaƙana masa la ilaha illallah. Saboda hadithin Muslim, manzo Allah ya ce lakkinu mautakum la ilaha illallah. Duk wani nakun ko ga zai mutu, ku laƙana masa kalmar la ilaha illallah. Saboda hadisin, wanda duk ƙarshen kalmar da ta fito daga bakinsa i koma ga Allah ita ce la ilaha illallah, wannan ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da wasu malaman suna ƙoƙarin su yi sharhi su ce ai in an ce wanda ya ce la ilaha illallah akwai sharuɗa, akwai wa la ilaha illallah tana da sharaɗi. Amma zahirin hadisin manzon Allah, duk mutumin da icika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan mutumin zai shiga aljanna. Saboda ai babu wata kalmar da tafi wannan kalmar girma. Ita ce za ta shigar da kai musulunci, ita ce ta mai da kai musulmi, ita ce kalmar da Allah izo da mutane ya halicce su domin su bauta masa da ita. To sai zaman to ka cika da ita, aka ce mutum ya samu babban rabo. To ana son alaƙana mutum. To wajen talƙini ɗin nan shi ma ba zuwa ake a tsaya kanka a dinga ce ne la ilaha illallah ba. A'a, aka ce tsaya za a kusa da kai a dinga faɗa a hankali, a ce la ilaha illallah. To in aka yi sa'a ka kama, to ka ƙara maimaitawa. In baka kama ba, sai a ƙara faɗa la ilaha illallah. Man ba a son a ce ce ne la ilaha illallah, saboda gudun akasi. Kada wani ka ce ce ne la ilaha illallah ya ce ba za a faɗa ba. Kaga yan labari me za su ce da aka ce ce la ilaha illallah bai faɗa ba. To amma a tarihi an samu daga cikin magabata wanda suke kusa da shi suka ce ce ne la ilaha illallah, ya ce ba za a faɗa ba. Sai da aka jima bayan wani lokaci sannan ice la ilaha illallah. Suka ce a da mun ce ka faɗa, ka ce ba za ka faɗa ba. Ice sanda kuke cewa an ce la ilaha illallah, Iblis ne ya tsaya yana gaya min wani abu, ina cewa an ce kaza, na bambance tsakaninku da shi. To saboda haka ita ma faɗin la ilaha illallah ana son ya zamanto an faɗa cikin ilimi, watan kada a ce ce ne. Wa in qudira ala an yakuna Tehran wa ma alaihi tahirun fa huwa ahsan. Idan an sami iko, shimfiɗar da wanda zai mutu yake kanta ta zamanto mai tsarki ce, watan tana da tsafta, sannan kuma shi kansa ya zamanto jikinsa akwai tsarki da tsafta, haka ake so. Kaga yanzu wanda ya zamanto yana da ba shi da lafiya, ana son a yawaita kulawa da jikinsa. In fitsari ne a dinga wankewa, in bayan gida ne a dinga wankewa, sannan kuma a dinga canja masa shimfiɗa, saboda kada mutuwa ta zo ta same shi ba shi da tsafta. To ana son mutum ya zamanto ina cikin tsafta. Dalili, su mala'iku suna son tsafta, suna son ƙamshi, suna son abu mai kyau, suna son abu mai tsafta. To in ya zamanto guri babu tsafta, mala'iku ba sa zuwa na rahama. Shi sa ku ga duk inda bokaye suke, mala'ikun rahama ba sa nan. Saboda da wuya ku samu gurin boka babu mushe, babu wari, babu tsami. Su ko mala'iku suna son abu ne mai tsafta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ku ko shi yana yawan yin aswaki, sannan kuma yana zama cikin tsafta, saboda ina ta'amuli da mala'iku. To duk wanda yake ta'amuli da mala'iku ko ya kamata ya zamanto ina cikin tsafta. Kuma duk wani musulmi a iya ajinsa shi ma akwai mala'iku tare da shi, kuma kana sa ran mala'iku su zo inda kake. Shi sa aka ce gida wanda yake da tarin hotuna, gida wanda yake da gumaka a ciki, gida wanda yake da kannuka a ciki, mala'ikun rahama ba sa shiga, saboda babu tsafta a gurin. To in dai da yadda za a yi wanda zai mutu ya zamanto ina da tsafta jikinsa da kuma gurin da yake kwance, to wannan shine abin da ya fi kyau. Wa yustahabbu alla yaqrabahu ha'idun wala junub. Ba a son mutumin da zai mutu wanda yake da janaba a jikinsa ya je kusa da shi. Haka na mace mai haila wacce take cikin jini ba ta yi tsarki ba, ba a son ta je kusa da shi. Shi ma wannan sun ce saboda mai janaba da wanda yake mai haila akwai ƙazanta a tattare da su, kuma ana son ya zamanto kusa da mutum waɗanda tsaftarsu Ba za ta hana, watan yanayin jikinsu da yanayinsu ba zai hana mala'iku su zo kusa da gurin ba. Wa arkhasa ba'd al-ulama'i fil qira'ati inda ra'sihi bi surati Yasin. Wasu daga cikin malamai sun yi rangwame, sun yi rukhsa, watan sun ce babu komai bayan mutum ya mutu ko kuma kafin ya mutu, an tabbatar mutuwa zai yi, a iya zuwa kusa da kansa a karanta masa suratu Yasin. Me yasa malam ya ce wa arkhasa? Saboda ruwayoyin da suka zo akwai maganganun malamai a kansu na rauni, cewar shin ana karanta mamaci Ƙur'ani ko ba a karanta masa. Amma sahihiyar magana, ya halatta a karanta mamaci Ƙur'ani, ko da ko wasu malaman sun ce ba za a karanta ba, fahimtar su ce. Amma an samu daga cikin malamai magabata wanda sun tafi akan cewar za a karanta wa mamaci Alƙur'ani. Wasu ne suke cewa in an karanta maka Alƙur'ani, in an zo ayar da baka yi aiki da ita ba, sai mala'ika ce wannan ka yi aiki da ita. Shi ko babu dalilin da ya faɗa haka. Sai suka ce saboda ruwayoyin da suka zo na cewa a karanta mamaci suratu Yasin, saboda rauninsu ne ya sa wasu suka ce ba za a karanta ba. Amma tun da fada'ilul a'mal ne ko targhib, kwadaitarwa ne ko falala ne, a nan gurin shi mai risala ya tafi akan cewar za a karanta musu, saboda ruwayoyi da suka zo da dama. Akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi magana akan Yasin cewar ita ce kalbul Qur'an, ita ce zuciyar Qur'ani. Sai ce iqra'uha ala mautakum, ku karanta ta wa mamatanku, wato wanda ya mutu a karanta masa surati Yasin. Ta fuskar isnadi, malaman hadisi sun ce hadisin yana da rauni. To amma akwai Abu Mansur Ad-Dailami a cikin Musnadul Firdaus ya kawo ta ruwayar ita ma, wacce a cikinta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abu Darda ne, ma min mayyitin yamutu fayuqra'u inda hu Yasin illa hawwana Allahu alaihi. Duk wani mutum mamaci ko mutumin da ya mutu, in aka karanta masa suratu Yasin, to Allah zai sauƙaƙa masa. Abin da ake nufi sauƙaƙa azabar kabari, kuncin kabari da dai sauran irin wahalhalun da ake gamuwa da su bayan mutuwa ko kuma kafin mutuwa. Saboda haka wannan dan ko za abin da yasa na faɗa haka, na ɗan faɗaɗa maganar, saboda kada ku ji wasu malaman sun tsananta sun ce ba za a karanta ba, a ce to ai gashi hadisai ne dai suka zo suna da rauni, shi sa wasu daga cikin malaman suka ce ba za a karanta ba. Amma dai an samu da yawa daga cikin magabata sun ce za a iya karantawa. Walam yakun dhalika inda Malikin amran ma'mulan bihi. Karanta suratu Yasin wa mamaci a wajen Imamu Malik ba wani abu ne wanda ake aiki da shi. Me yasa? Saboda hadisan rashin ingancin su, shi yasa shi Imam Malik baya ganin a karanta din. Wala ba'sa bil buka'i bid dumu'i hina idhin. Idan mutum ya mutu, babu laifi a yi kuka, amma kukan ya zamanto sharɓe ake, hawaye shine suke zubowa, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da izo duba Sa'ad ibn Ubada lokacin rasuwarsa, Annabi ya yi.